A cikin littafin malam wanda ya nuna mana sunnonin alwala da kuma mustahabban alwala, farawa da bismillah da cin asawaki da karin wanki kuma bisa kan da hannaye, hannu da huska, da farawa daga magabacin kai, sa'an nan da jera sunnoni da yin alwala cikin ƙarancin ruwa, a gabatar da dama kamin hagu, a sefe yasosi wajibi ne na hannu, sa'an nan kuma an so a sissefe yasosin kafa, sa'an nan kuma za a sefe kuma gemu idan bai da yawa, in kuma yana da yawa shi kuma za a sefe ko wajibu talilul lihiyatil khafifa, ya zama wajibi a sefe gemu, gashin gemu mara yawa a cikin alwala, amma yana da yawa ba shi an sissefe ba. Amma wajibu taliluha fil gusli, idan ya zama na cikin wanka ne ko da tana da yawa sissefe shi ya zama dole, walau kanat kasifa, ko da gashin gemun nan ta yi yawa. Yau za mu tashi faslu nawakidul wudu'i. Faslun, ga wata sabuwar fasali kuma, nawakidul wudu'i, ababen da ke walwale alwala, shine al-ahadasu wal asbabu. Sun kasu kashi biyu, shine hadasi, abin da ke fita jikinka, ka lura ko, imma fitsari ko bayan gari ko iska, su ake kira hadasi, su suna walwale alwala in sun fita. Wal asbab, da kuma sababi, shi abin kansa zatinsa bai walwale alwala, amma shi sababi ne na batawan alwala. Kun gane difference? Eh? To shi ake kira asbab. Zatin abin kansa ba shi ke bata alwallan ba. Eh? To amma yin abin sababi ne na alwallan mutum ya bata. Magana yayi wadiya. To malam ya ce fal ahadasu, abin da ake ce ma hadasi kari shine albaulu, fisari, wal ghaid, da bayan gari, wal rihu, da fitan iska, wal maziyu, da mazi, wal wadiyu, da kuma wadi. Wa'annan ababa su ake kira kari: fisari, bayan gari, iska, mazi da wadi. Ai kusan difference su.
Na'am.
Ha?
Na'am. Wannan san dai wasu ba su sani ba.
Ya.
Ƙara bayani malam.
Mazi, ruwan da ke fita ma mutum a lokacin da ya ji sha'awan mace ko tunani ya yi ko kuma ya gani da ido ne, wani ruwa na fita bakin gaban shi mai yauki yauki, kuna ji da kyau, mazi kenan. Wadi kuma mafi yawanci sai bayan fitsari yake fitowa, wani lokaci ma yana da dan zafi kadan. Bayan mutum ya yi fitsari yakan fito, yana da kauri, fari ne shi kuma, kun lura ko? To sa'an nan mani da kanshi kuma shi yana fita ne a lokacin saduwa da wani abu, da mace, ko a lokacin mafalki. Shi nashi yana wajabta menene? Wanka ne. Shi sa malam bai kira shi nan gaba. Eh?
Na'am.
Mun kare littafin nan mun zo mu magana kan mai sarki ne ko ba mai sarki ba ne. Amma wa'in duka da aka kira su a nan ga an yi magana cewa najasa ne, domin cikin karatun da muke yi inda Allah ya yi magana, Allah, wa inna lakum fil an'ami la ibra nuskikum mimma fi butunihi min bayni farasin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. A wurin malamai suka zauna suka tattauna, shin mani na da sarki, mani najasa ne ko ba najasa ba ne? Me ya kawo sunan mani cikin wannan aya? Na bar magana ne domin mu yi maganar la'allari, shi yasa na bar maganar wurin. Ka sa abin da ya kawo?
Na'am.
Saboda bayan gari wani abu ne? Najasa ne. Jini menene? Tsakanin jini da bayan gari aka fidda nono aka sha, nono kuma ba menene ba. To haka kuma suka ce mani shi kuma daga wannan wuri ake tace shi, shi kuma ajiye shi, sa in shi ma ya fito yana kama da nono. Ba ku ga kamar karatu akwai mushkila ba?
A ƙwarai.
Eh?
Ƙwarai.
Ka san kamar malamai ba su kwana, in kai kwana karatu ba kai kai malam Shaibu.
Na'am.
Eh, wurin suka zazzamna suka tattauna sosai, aka kawo dalilai, aka yi karo. Da muna cewa mani najasa ne, muka zo muka komo magana Imamu Shafi'i, muka duba dalilai, ce no, no, na dawo daga rakiyan cewa najasa ne, na ce ba najasa ba ne.
Kwanakin baya, bai fi shekara guda da biyu ba, ni da kaina na post wani message bisa kan program na abinda na zana kai dalili wadihan da ke nuna cewa mani najasa ne. Wani bincike da muka yi da wani malami, wani bawan Allah, na da na post wannan abu, abinda na zana kenan. Amma yanzu haka ina taraddud kuma. Na fara jan baya kuma. A wallahi na fara jan baya kuma. Na tashi da cewa mani najasa ne. Kana ji da kyau? Na zo na dawo daga rakiyar cewa najasa ne, na ce no, no, ba najasa ba ne, abu ne mai sarki, saboda dalilai masu ƙarfi da na gani. Na zo na yi karo da wayansu hujjoji da wayansu dalilai, muka yi wani dogon ba'asi ni da wani bawan Allah, mutumin Maroko ne. Sai sa na post wannan abu, na ce ga hujja fili da ke nuna mani najasa ne. Na saya kai bam haka kawai na jefa. Amma yanzu haka na fara jan baya kadan kadan. Eh, ha, ƙwarai da gaske, ai dama haka nan ne malam. Malam, in dai kana koyo haka nan ne. In baka koyo kuma to shikenan. To ala hayyi hal, mu je gaba. Almaziyu wal wadiyu, yanzu kun gane su ko? Wal asbabu, amma ababan da yake sababi ne na bata alwala su ne annawmu sakil, bacci mai nauyi. Mutum ya yi bacci har ya ɗauki hankalinsa ya je nisa, yanda wani ya shigo ma bai sani ba. Amma bacci kansa bai bata alwala. Sai sa inda za mu karanta Ashimawi sai babbanta maka bacci kashi huɗu, uku, huɗu. Ya ce akwai wani bacci bai da nauyi ƙwarai, hafifun ne, kaɗan kaɗan ne bacci, amma yana don sata isko, yana don sassata ka. Wannan bai bata alwala. Akwai wani gajeren bacci mai nauyi, shi kan alwala shi yana bata alwala. Akwai dogon bacci mai nauyi, shi ma yana bata alwala. Akwai wani bacci kayi ya daɗe amma still bai da nauyi, don da wani ya shigo ka sani, in wani abu ya taba kana jin alama, in ma kana dan buga wani noise ne, wani magana na dan shiga kunnen kan, kana dan buga wasi, kana ji da kyau. Ya ce wannan kuma an so ka sake alwala. Amma wanda yake hafifun ne, na sama sama saman nan ne, kuma baka yi shi ya daɗe ba, wannan bai bata alwala. Saboda sahabban manzo Allah suka yi bacci a cikin masallaci, an tada ikama kuma su tashi su shiga safu su yi sallah, ba da sun je su yi me, sun sake alwala ba. Shi yasa ka gani bacci zatin kanshi bai bata alwala, amma hanya ne na alwala mutum ya bata. Saboda idan yana da nauyi, yana yiwa ka yi iska cikin bacci baka sani ba. Ka lura ko? Wani lokaci kuma hannu ka je taba kuma al'auranka duka cikin bacci baka sani ba. Sai ya zama sababi kenan na wani abu. Su sababi ne na bata alwala. Magana yayi wadiya, kar mu zo muna gudu gudu ƙwarai kuma ba ku zo kuma ba ku gane me muke faɗi. Gara mu gane abin da muke faɗi ya fi gudun nan. Wal igmawu, aka kuma suma, mutum na da alwala sai suma. Ainihin suma ba shi ke bata alwala ba, amma da ka suma kayi me? Ka fita cikin hankalinka, komai ya iya same ka, ka gani ko? Sai sa shi ma ya zama sababi na wani abu na walwale alwala. Wasu kuru da maye, mutum ya yi alwala sai ya sha abin maye hal hankalin shi ya fita, shi ma yana daga cikin sababi abin da ke bata alwala. Wal jununu, da hauka, in ji malam. Da alwallan mutum sai ya haukace ko da na minti 5 ne, sannan kuma hankalin shi ya dawo. Ka san mutane kan dan haukace wa irin nan minti 5 haka. Ha? A ƙwarai da gaskiya akwai hauka irin na minti 5, minti 10 haka. Alhaji Maliki ya san su, ko baka san su ba?
A su suka fi.
Ai, wai su suka fi yawa irin wai. Wani abu kan faru in yayi zafi ya kai wani wuri, sai ka ga mutum ya dan abin nan, kamar ya dan tabu tabu haka. Eh? To shikenan, wal qubulatu, da kuma sumbanta. Wallamsul qubla shine sumbantar mace. In mutum na da alwala ya sumbanci mace, sababi ne na alwallan shi ya bata. Amma shi kansa bai bata alwala, saboda hadisai na manzo Allah ya nuna cewa manzo Allah yana da alwala kuma da azumi yakan sumbanci matan shi kuma ya fita ya shiga masallaci ya yi sallah. Illa na Aisha ta ajiye muna ka'ida, ta ce cikin kowa zai iya kamun kanshi kamar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isa in ka san ba ka iya kamun kanka, kai me?
Ka bari.
Sai ka kiyaye. Walamsul mar'ati, haka kuma da shafan mace, mutum ya taba ta ko hannunta ko wani abu, amma in kasada lazzata, a wurin tabatan nan ya nufi zai taba ta ne don ya danji wani daji, ya danji wani warm warm, ya dan wani dan samu feelings. Da wannan tension ya sa ya gaishe ta ko ya kama hannunta ko ya taba ta, to lokacin nan ko ya ji daɗin ko bai ji daɗin ba, alwallan shi Sannan wa in ƙasa da lazzata aw wajadaha, kalmar aw wajadaha, ya gaishe ta ba da niyya ya samu kowane feelings ba. Kun lura? Na farko da niyya yayi, to ko ya ji ko bai ji ba, alwala ya bata. Na biyu ba da niyya ba ne, ta mika mai hannu ne, an dan saba tun da garin ga muke shi, shi ma ya mika, amma sai ya ji taushi taushi hannun, jikin wani zafi zafi, sai sa yanzu ya ji feelings ne amma ba tension ba. Kun lura ko? Wannan kuma ya bata alwala. Haka kuma wa masu zakari, da mutum ya taba azzakarin shi bi batinil kaffi, da tafin hannunsa, cikin tafin hannu in ya taba azzakari alwala ya bata. Aw bi batini asabihi, ko da cikin tafin yasa ta nanga in ya taba azzakari alwala ya bata. Me yasa malam ke mention ciki? Which means in bayan hannu ya taba alwala bai mai ba. Yawwa, amma idan ta ciki ya taba alwala ya yi mai. Saboda akwai hadisin manzo Allah, man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taba azzakarin shi yayi alwala. Wannan shine mazhaban mu na Malikawa. Mun lura ko? Su kuma Hanafiya suna da wani hadisi da ke cewa fatan azzakari fatan su jikin mutum ne. Wannan hadisi na nuna musu yadda ka san ka taba nanganka, haka kuma ne ka taba azzakarinka. Saboda shi su a wurin su taba azzakari bai bata alwala. Ban so muna maganganun su, mun kare wanda ke so da mu wasa'a daga baya mun wasa'a. Malam ya ce wa man shakka fi hadasi, wanda ya shakka cewa kari ya same shi, wajaba alaihi wudu'u, to ya je ya sake alwala ya zama wajibi. Mutum ne yana zamne sai ya shakka na yi fusari ko ban yi ba. Kana ji da kyau, ya dai san bai da alwala, ko ya yi iska ko bai yi ba. Malam ya ce wajaba alaihi wudu'u, alwala ya wajaba, illa an yakuna muwaswisan, sai dai in mai shin nan mai waswasi. Wayan suna da ciwon waswasi, kun lura ko? Ya je ya yi alwala, ya zo yana zamne, shi na mai kamar fa na yi kaza, kamar iska ya fito, da na yi alwallan ba kamar ban kama ruwa ba. Irin wannan mai waswasi shi kaga ya je ya koma ya komo, ana zamne ya koma ya komo, ana zamne ya koma ya komo. In ya je alwallan kuka yi wasa tun war hakan ga har mun yi sallah mu kare bai komo ba, to nashi ya zama ciwo. Idan ya zama da mai ciwo ne, to kar ya damu da waswasin da ke zuwa, ya gina yakinin da ke cikin zuciyar shi. Ai ya tabbatar da ya yi alwala, amma bai ji warin iska ba. Kana ji da kyau, bai ji karan shi ba, to yana da alwala ya zama sa kawai. To amma wani shakka fi hadasin, wanda ya shakka a cikin kari, wajaba alaihi alwudu'u, alwala ya wajaba gare shi, illa an yakuna muwaswisan, sai dai in ya zama mai waswasi, shi kan fala shay'a alaihi, babu laifi a kansa. Wa yajibu alaihi gasulu zakari kullihi, idan mutum ya je kama ruwa ya wajaba gare shi ya wanke azzakarin shi dukka, minal mazi, a lokacin da mazi ya fita mishi, to wanke dukkan azzakari ya zama wajibi. Amma malam ya ce wala yaksilul unsayaini, wanke golayen shi guda biyu bai zama mishi wajibi ba na daga wani abu, na daga mazi. Sai yanzu malam zai bayanin menene mazi. Ya ce wal maziyu, abinda ake ce ma mazi, huwal ma'ul hariju inda shahawati sugura, wata ruwa ne ke fita ma namiji a lokacin da ya dan ji wani shahawa kaɗan. Bi tafakkurin, wani lokaci tunani kurum yake yi, yana tunani, yana tunani abubuwa haka, abu kaza haka, ita haka, matan shi haka, sai kaga abin ya fara zuwa. Aw nazirin, ko kuma kallon wani abu ne yake yi wanda yake ɗaukan hankali zuwa ga biyan sha'awa. Aw gairihi, ko dai da wani abu irin wannan, ko wani irin nauyi, wannan shine ke kawo mani ya maziyi ya fita. To idan maziyi ya fita, in mutum ya je kama ruwa, ba kan gaban azzakarin wurin kakiyan kawai zai wanke ba, zai wanke azzakarin duka ne, amma bai zama mishi dole sai ya wanke golayen ba. Mun lura ko? To amma akwai hadisin Sayyidina Umar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ya je wanka kuma ya wanke gami da golayen shi, saboda shi an fi son a wanke duka, domin ka wankewan ya fi, amma ba dole ba ne. Shine abin da malam yake so mu gane. Don haka mun dakata a nan, za mu shiga wani fasali kuma ko na la yahillu li ghairi mutawaddi'i salatu, wanda bai da alwala baya halitta yayi sallah. Akwai dai iskalat daban-daban da yawa wanda gaba duka ya zo ya walwale shi sannu sannu. Sai mu dakata haka. Haza wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasira kasira.
Wala batun maniyin nan.
Eh, batun mani.
Na mace, na mace fa.
Eh, yayi me?
Shi kuma najasa ne kuma najasa ne?
Mani na ai inda mani ne shi akwai wannan, akwai iskali. Na zo kan iskali sai walwale duka. In dai mani ne, to ba najasa ba ne, ko na namiji ko na mace.
Kuma wasu kuma inda zai fito na namiji yana fitowa domin wabolin jinjira ma najasa ne. To amma na mace nan inda zai biyo fito ne. Kamin ya zo ne wai ya crash da.
To in ya crash da najasa, lokacin crash da najasa ya mai da shi najasa. In bai crash ba fa? Eh, har wa yau ni da kaina yanzu haka ne kana son in gaya maka mani najasa ne ko ba najasa ba ne, inda nake zamnen ga yanzu na dawo daga rakiyar magana bin duka tukuna. Eh, yanzu haka magana bin duka na dawo daga rakiyar su tukuna. Ina nan ina wasu haka ƙwaƙwalwa na kan wayannan mas'ala har in samu decision. Amma dai na gaya maka ra'ayin malamai guda bin duka. Malikawa, kana ji da kyau, da Hanafiya suna ganin mani najasa ne. Shine ra'ayin Imamu Malik da malaman da suka bi ra'ayinsa mafi yawanci. Shine ra'ayin Abu Hanifa. Abu Hanifa yana da su kashi biyu, cewa najasa ne idan ya zama danye, wankewa da ruwa dole. In kuma ya bushe, ba shi an wanke da ruwa ba, akwai dama a kankare ko da aka yi fa a san kamar wurin ya fita duka, saboda hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana cewa na kasance ina wanke mani jikin rigar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fita ma ya je sallah da shi ma ana ganin jikewar rigan a jikinsa inda aka wanke, ana ganin wurin da alamar ruwa. Akwai ruwa da ta ce na kasance ina kankare mani jikin rigar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fita ya je sallah da shi. Sai sa Abu Hanifa yana ganin in ya bushe kankarewa ya gusar da shi, ka lura ko? Amma in danye ne, wankewa ya zama dole. Malikawa kuwa sun ce sai dai a wanke, amma ya bushe aka kankare. Suna da tawili bisa kan hadisin kankarewa, cewa an wanke ne, ragowar fari-farin shi da ya saura shine ta sa aka yi mata kankare, ka lura ko? Su ko Imamu Shafi'i suna ganin kamar la, mani ma ba najasa ba ne ma alal itlaq, domin Aisha ta ce tana wankewa ne, ba ta ce Annabi ya ce in wanke ba ne. Kuna ji da kyau? Sa'an nan ita da kanta kuma fatawanta mani ba najasa ba ne, ita da kanta fatawanta, amma ta ce ina wankewa. Su ko Malikawa ta ce tunda ina wankewa ya zo da filin mudari, eh, tana wankewa, which means ko da yaushe ta gani tana yin me? Tana wankewa. Ta taba ganin wani mutum yana wanke rigan shi saboda najasa da mani ya taba. Nana Aisha sai ta bishi sawa, ta ce ai ba shi ka wanke rigan ka duka ba, ya isa ka kama daidai inda abin yake ka wanke, ko ka sa a kaifa ka kankare ya fita. Akan wannan dai akwai jayayya, mikawa da karɓa. Wayannan har yanzu ra'ayinsu kenan, na gaya muku ra'ayinsu, ni ko ra'ayina sai nan gaba.
Malam, kamar wajen gasulun zakar kulle min almazi na banga ya kawo niyya ba, ya yi kai sai kai niyya ko dai?
A wurin kama ruwa ba, in za ka wanke, wankewa kurum za ka yi. In za ka yi alwala, abin da ya shafi harkan ibada shine ake buƙatar niyya. Shi da kan hadisi na malabal bin niyya ce akwai magana kansa da yawa. Ba kowane aiki ne yake buƙatar niyya bizzati ba, sai dai aikin da ya shafi ibada, kuma kowane ibada da inda niyyar shi yake. Wannan kuma wani magana ne mun shiga zai ja mu lokaci da yawa. Yasa batun wanke kama ruwa bai bukatan na dibo ruwa, Allah na yi niyyar zan kama ruwa, a bayi wannan. Kuma ku sani niyya da cikin zuciya ke, ba cikin baki ba. Allah shine masani. Eh, ba Amurka wannan jin ku.
Malam, batun hoton. Batun hoton.
Eh. To ina jin ka. Eh. Eh. Nafila, na'am.